To anan manzo Allah ya ce ya ma'asharan nisa, ya ku taron mata. Kaga sifar matantaka ta hada su. Wannan ya nuna zunzurutun mata ake magana da su, ba sofanan namiji a cikin su. Manzo Allah ya ce tasaddaqna, kuke yin sadaka, wa akthirna min al-istighfar, kuma kuke yawan istighfari. Me yasa annabi ya ware mata da wa'azin sadaka? Saboda tunda can mata suna da ƙwauran sadaka. Yau da dama sai ka samu maza da yawa masu kyauta, maza da yawa masu sadaka, amma su mata ɗabi'a tururuwa ce da su, sai dai jido, sai dai tari. Da yawa mace ko a gidan miji kaga tana yawan sadaka, in ba a isa abu da kuɗin miji take yi, ba da kuɗinta ba. To wannan a cikin su ma ta daban ma kenan, wacce da kuɗin mijin ma za ta yi. Wanda Bahaushe ya ce kyauta da abun wani mugunta, inda gaske ne kai da naka. To mafi yawansu ba wai 'yan kaɗan masu kyauta da abin miji ba, mafi yawansu kyautar mijin zai bayar sai sun rage. Kyautar mijin zai bayar sai sun rage. Da yawa iyayenmu mata sun ɗauka maza ne za su shiga aljanna, su suke sata a banki, su suke sata a ofis, su suke sata a kasuwa, su tauye mudu, su yi kaza. Su sun ɗauka ƙwangen kuɗin cefane ba sata ba ce. Ƙwangen mijinki ya kyauta ta biyo ta hannunki, ki zazzabtare, ki cire kwastan duty, wannan ba illa ba ce, wannan illa ce, ya kamata a kiyaye. Na gaya muku muna hira wata rana da wani tsohon gwamna, yake ba mu labari, mutane sun dame shi, ka cire wani, ka cire wani, ka cire wani. Ya ce malam, to in na ce sai na ciccire kowa, ai sai dai ka zauna kai kaɗai. Ya ce ƙanin matata ya zo zai yi biki, zai yi aure. Sai na ce masa ba komai, za ka ga saƙo. Sai na ɗauki miliyan 2 sai na ba yayarsa, na ce ki bashi. Da ya zo yi min godiya sai ce na gode, an bani 500,000. To miliyan 1 da 500,000 ɗin ina ta tafi? Ya ce to da haka in cire-cire za mu, ba wai daga waje za mu fara ciro ba, tun daga gida za mu fara ciro. Allah ya kiyaye. To da haka manzo Allah ya kalli matan farko fa, ya ce tasaddaqna, kuke yawan sadaka, kuke yawan sadaka.